Dalla, zai bata. Sannan wa man halima a ghanim, duk wanda ya haƙuri zai ci riba. Sannan wa man khafa salim, duk wanda ya yi haƙuri, ya yi haƙuri, salim, zai kuɓuta. Wa man ihtara absara, duk wanda ya sa hankali to zai lura. Wa man absara alima, duk wanda ya saka lura ya bibiya zai yi ilimi. Wa man amila, wa man alima amala, duk wanda ya yi ilimi kuma zai yi aiki. Wannan shine muhallu shahid dina kadai a cikin wannan kalmomi. Lalle shi Abdullahi bin Umar bin Abdulaziz da ya nemi Hassan al-Basri ya masa rubutu na jan hankali, da ya zo a ƙarshen bayanin shi sai ya ce to duk wanda ya aiki, duk wanda ya ilimi kuma to zai yi aiki. Lalle ashe ba wai wa mal ilmu illa amalun bih, lalle ba wai kai ilimin ba, aiki da shi. A nan ne ake maganan gwagwarmaya. Sai mu koma cikin Alkur'ani mai girma har ila yau. Allah madaukakin sarki ya ba mu kissan Annabi Musa da Khidir alayhi salam. Annabi Musa da ya ɗauki ɗan gidan shi ya ce zo mu tafi, akwai wani babban aiki, akwai babban contract ya tashi. Suka kama hanya suka tafi, har yunwa ta je ta cin musu, kifi da suke da shi ya fita ya shiga ruwa. Daga nan aka yi tafiya, yunwa ya kama, suka ce bari mu koma mu je. Wannan dai labari mai ɗan tsawo, amma muhallin shahid ɗin da ya je suka haɗu da Khidir, ya ce hal attabi'uka ala an tu'allimani mimma ullimta rushda, shin ko in bi ka ne? Yana neman a bashi admission, yana requesting ya za ya samu samun kabul a wurin wannan shehin malami. Ya ce to idan ka bi ni akwai shurut, akwai shurut, akwai condition for admission, dole a baka waɗannan ka'idoji. Ya ce eh zai yarda, ka'idan shine kar ka yi tambaya. Shi kuma ya ce ba zai yi ban Allah yarda. Aka kama tafiya, aka shiga, aka hau kwale-kwale, kharaqaha. Yace akharaqtaha litughriqa ahlaha laqad jita shay'an imra. Ya zaka balle musu kwale-kwale an dan mana lift, ka zo da wani abu wanda yake sabon bakon al'amari. Yace ai an baka doka. Yace to kar a kama ni da abun, amin uzuri, amin uzuri. Aka masa uzuri. Aka je na biyu, da ya ga yaro faqatala. Yace aqatalta zakiyan bi ghairi nafsin laqad jita shay'an nukra. Ka zo da mummunan al'amari, ka kashe rai, dan yaro bai laifi ba. Aka je gaba, ya ce an sa ma condition, ka taka na biyu. Aka je na uku, da aka je gari ba su ba bakwance su ba, sai ga gini. Aka ce to aiki ya tashi, ga babban lebura, ga babban mesi, ga foreman, a kama gini. Aka yi gini, ya ce kai laushi talattakhasta alaihi ajra, da dai mun karɓi ladan ginin nan, kai dai mai martaba malam. Ya ce a'a, duk dokokin da aka sama yanzu za mu rabu, kai ɗalibi ne mai tambayoyi kuma an hana tambaya, amma bari a baka labarin abun da ya sa aka yi. Amma wannan safina ta kasance ta wasu miskine masu neman abinci, baya gare mu akwai wani sarki mai ƙwace zai zo ya ƙwace, shi sa muka sa masa aibi, idan ya zo ba zai karɓi mai aibi ba. Wannan ɗa kuma iyayen shi salihai ne, idan muka bar shi ya rayu zai mai da su ruwa, zai sa su kafirce su kiwa Allah biyayya. Shi sa aka dakatar da rayuwar shi, ya kuɓuta sun kuɓuta. Amma wannan gini da ka gani ya kasance na wasu gini ne wanda aka yi, a ƙarƙashin ginin akwai dukiyan wasu marayu, amma mahaifinsu salihin bawa ne. Sai Annabi Musa ya samu bawa, aka ce wannan manufa ce ta Allah, mu muka idar. Saboda haka ashe akwai gwagwarmaya a harkar neman ilimi. Shi yasa shehin malamai na duniya shine Imamu Shafi'i Muhammad bin Idris yake cewa shine kuma mu'assisu, shine wanda ya assasa ilimin usulul fiqh. Duk wanda yake ƙarƙashin ilimin usulul fiqh mamba ne na Imamu Shafi'i. Shine almajirin wato Malik ibn Anas, Malik ibn Anas shi kuma almajirin Nu'man bin Sabit, shine Abu Hanifa, shi kuma ɗalibinsa shine Imamu Ahmad ibn Hanbal, jama'a wato Imamu Ahlus Sunna wal Jama'a. Lalle wannan shehin malami shi wannan wato a ra'isu mazhabin Shafi'iyya. Kai to labas, insha Allah ad-dawrul qadim za mu yi akwai lahaza. Idan Imamu Shafi'i yake bayar da wato magana akan abun da ya shafi ilimi, ya ce lalle idan kana so ka yi ilimi dole sai ka tsallake ka bar ƙasa. Tagharrab anil awdani fi talab al-ula, lalle sai ka matsa ka bar gari zaka je ka samu abin da yake mafi girman daraja. Idan ka tafi zaka ci riba. Fasafir fa fil asfari khamsu fawaidin, ya ce kai tafiya kai balaguro zaka ci riba har guda biyar. Akwai tafarruju hammin waqtisabi ma'ishatin wa ilmun wa adabun wa suhbatu majidin. In mun dawo sai mu yi ta'aliki, bana son ƙara minti ɗaya kan ka'idoji. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wannan shine zagayen farko A wannan ɓangare na daura namu a wannan masallaci a kan wannan maudu'i ɗin. ‘Yan uwa, a cikin wannan daura na farko mun ji menene ilimi, mun ji kuma bayani akan falalar ilimi, mun ji hatta annabawa a sai su ma suna neman ilimi, don muhimmancinsa shi yake nuna muhimman mutane ne suke neman shi. Saboda haka yana da kyau a ce mun gane wannan, lallai ilimi aba ce mai muhimmanci. Muhimmancinta ya kai ga annabi daga cikin annabawa da Allah ya kira sunan shi sau 160 har da biyar a cikin Alkur'ani ko da shida, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba shi umarni ya je ya nemi ilimi. Saboda haka wajibi ne akan mu ma mu tashi mu nemi ilimi. Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa mu dace. Kuma ilimi ba wani abu bace wadda idan ka aza ta zaka ringa jin nauyinta, wadda idan ka aza ko melodi da kai na ilimin ba za ka taɓa jin nauyin shi ba. Wani yana ce al-ilmu kanzun la takhafu alaihi lissun khafif alhamli yujadu haisu kunta. Ilimi wani treasure, wani rumbu ne wadda taska ne wadda baka tsoron ɓarawo a kai, baka tsoron 'yan fashi a kai. Duk inda kake za ka ɗau kayanka ka tayi da shi, sanar kuma baka jin nauyin wannan abin da ka ɗauka ɗin. Saboda haka mu ma mu je mu ɗauko wannan rumbun, mu ma mu zame wato masu bayaswa. Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa mu dace. Daura ta biyu insha Allah ta'ala za mu dawo kan malamin farko, shine Malam Idris Sheikh, zai ɗaura daga inda ya kwana insha Allah ta'ala. Muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya dafa mana, ya ba mu muwafaka. Malam, bismillah.
Yana daga cikin mahimmancin ilimi. Za mu karanto wasu ababe daga cikin abin da ya shafi mahimmancin ilimi. Ahammu fada'ilul ilm. Wato wannan abubuwa din mahimmai ne, yana da yawa falalin ilimi. Wanda yake da sani da wanda bai sani ba ma zai iya karanto wasu abubuwa daga cikin falalin ilimi. Na farko dai, ilimi da kake gani irsul anbiya, wato gado ne na annabawa. In kana so ka gaji annabawa, kai ba dan kowa ba ne amma kana son gadon annabawa, to alayka bil ilm, alayka bi talabil ilm. In dai kai ba kowa ba ne kana so ka gaji kayan annabawa, to alayka bil ilm. Irsul anbiya alaihim salatu wassalam, li'annahum lam yurithu dinaran wala dirhaman. Annabawa ba su gaji wato dinari ko dirhami ko kuɗi ba. Wa innama warathu ilm, abin da suka gada shine menene? Ilimi. Faman akhadha akhadha bi hadhin wafir. Duk wanda ya zamanto yana kan wannan lamari din, ya zamanto ya riƙe shi da menene? Wato da ƙoƙari akan wannan falala din, akan wannan hanya din. Gado, mun gane cewa to ilimi shine gado daga cikin gadon annabawa. Annabawa ba kuɗi suke tattali wa 'ya'yansu ba, suna musu tattalin ilimi ne. An gane ko? Abu na biyu shine annahu yabqa wal malu yafna. Shi ilimi yana wanzuwa har ila qiyamis sa'a. Zaka amfana da shi a rayuwanka na duniya ila qiyamis sa'a. An gane ko? Matukar ka samu ilimi, Allah ta'ala zai daga darajanka a duniya. Sa'an nan kuma matuƙar ilimin ka yi aiki da shi, ilimin shari'a ne, zai zamanto ya ainihin cece ka ranar tashin alkiyama. Saboda amfanin ilimin ɗin zai gadar maka da tsoron Allah. Ilimi ɗin zai gadar maka da jin tsoron Allah, zai gadar maka da menene? Zuriya na gari. Duka in kana so ka samu zuriya na gari, alayka bil ilmin nafi, ka zamanto kana da ilimi mai amfani. Ilimi sai ana aiki da shi ne zai zamanto ilimi mai amfani. To shi dukiya, ilimi yana zamanto a wanze, dukiya kuma yana karewa. Hadha Abu Hurairata min fuqara'i sahaba. Ga Abu Huraira, kowa ya sani, yana jin sunansa, da an ambace sai a ce radiyallahu anhu, yana daga cikin talakawan sahabbai. Hatta annahu yasqutu min alju, saboda yunwa wani lokaci sai kaga yana faɗuwa, radiyallahu anhu. Lakin dhikruhu yajri hatta yawmina hadha, amma muna ambatonsa har yau saboda albarkacin ilimi ne. Saboda min akthari sahabati mulazamatan lirrasuli sallallahu alaihi wasallama, yana daga cikin sahabbai da suka fi kowa lazimtan manzon Allah. Shi ba shi da wani abu mai ƙarfi sai bayan manzon Allah ma ya aure. Kullum yana majalisin manzon Allah yana rawaito hadisai, radiyallahu anhu. Gashi har ila qiyamis sa'a, in dai duniya bata tashi ba sai mu masa addu'a muka ambace shi. Menene ya gadar masa da wannan? Ilimi ne. Abu na biyu, Alqa'imuna anna al-insan yatawassalu bihi ila an yakuna min ash-shuhada. Ta hanyar ilimi bawa zai iya kaiwa cikin wato shahidai alal haqqi, akan gaskiya, yadda Allah ta'ala ya hada shaidarsa da mala'iku da masu ilimi. Shahidallahu annahu la ilaha illa huwa wal mala'ikatu wa ulul ilmi qa'iman bil qist. Allah ya shaida lalle shi kadai ne, shine ya cancanta a bautata masa, babu wani abun bauta a duniyan nan in ba Allah ba. Mala'iku sun shaida. Na waye ɓangare na ukun? Wa ulul ilm, da masu ilimi. Allah ya ambaci kansa, sa'annan mala'iku, sa'annan masu sani. Kaga ba a ɗauko gama garin mutane ba, aka keɓe masu sani, suna cikin jerin gwanon masu bawa masu shaida akan cewa lalle Allah ɗaya ne. An gane ko? To saboda haka wannan ilimi ne yake bada wannan, yana daga cikin falala na ilimi. Abu na huɗu shine alqa'imuna ala amrillahi ta'ala hatta taquma sa'a. Su masu ilimi su ne suke tsayuwa akan al'amarin Allah, akan al'amarin addini a kowane zamani, a kowane lokaci. Masu ilimi ne suke lura da ainihin wato me yake faruwa a cikin al'umma, su zo su gaya musu ga abin da Allah yake so, ga abin da Allah baya so, ga hukuncin kaza a ciki kaza. Su ne suke ta tafiya a cikin rayuwar mutane, kamar yadda Allah yake turo annabawa. Yanzu babu annabawa, sai gadon su shine littafin Allah da kuma sunnonin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingantattu. To malamai ne suke gane me Allah ya ce, me manzon Allah ya ce, sai su gaya wa al'umma, sai su amfana da shi. To in ba malamai kenan, kaga za zauna a cikin jahilci kenan. To su suke tsayuwa akan lamarin Allah har zuwa ranar tashin alkiyama. Wa yastadillu dhalika hadisu Mu'adh radiyallahu anhu yaqul: sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqul: man yurdillaha bihi khairan yufaqihuhu fi din. In Allah ya nufe ka da alkhairi, to ya fahimtar da kai, ka sauka, ka riƙa, ka sa ya sa ka kana son addini. In Allah ya sa ka cikin masu son addini da son neman ilimin addini, to Allah ya nufe ka da alkhairi. Ga son addini, ga kuma son ka san ka fahimci addini. An gane ko? Akwai mai son addini amma baya son neman ilimin addini, to son addininsa akwai nakasu. Akwai mai son addini amma bai damu da ya fahimci ina ne daidai ba, yana nan shi dai yana son addini kawai. In dan shi'a ya zo, shi addini ne damansa. In basufe ya zo, shi kan addini ne damansa. In dan mazhaba ya zo, shi addini ne, ba damuwansa ba ne ya san ina ne daidai. To ka roki Allah ya sa ka akan wa'anda suke son ina ne daidai. An gane ko? Ina ne daidai, ba ina ne masu jama'a ba, ina ne daidai. Sai ka kama daidai, shikenan. Ka nemi taimakon Allah kai kawai, ka riƙe daidan, ka nemi taimakon Allah. Allah yana tare da daidai. Allah ta'ala ya kira Annabi Ibrahim umma, kuma shi kadai. Inna Ibrahima kana ummatan qanitan, saboda ya tsayo akan gaskiya, ya barranci dukkan duniya, Allah ya kira shi al'umma. An gane ko? To ma'auni mi iyari ba yawa ba ne. An gane ko? Ba kiɗe-kiɗe da rere ba ne ma'auni. An gane ko? Ma'auni shine littafin Allah da sunnan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama bisa fahimtar magabata na ƙwarai. An gane ko? In kana kan wannan, alhamdulillah, alhamdulillah, kana kan abin da ke daidai, sai ka yi roki Allah ya tabbatar da kai, ka mutu a kai. An gane ko? Shine al'amari. Innamal umur bil khawatim, innamal a'mal bil khawatim, inji manzon Allah. Al'amari shine ƙarshe. Mu damuwan mu yanzu Allah ya tabbatar da mu akan abin da muke kai, mu ƙara ƙoƙari, don muna soko-soko da al'amarin addini dukan mu. To amma muna neman Allah ya tabbatar da mu akai, ya ƙara ba mu himma da hazaƙa da za mu mutu akan addinin musulunci, ma'ana har mu mutu muna kan addini na gaskiya, ba mu canja ba. An gane ko? To wannan ilimi ne da samun yaƙini akan Allah zai baka wannan ilimi, da samun yaƙini akan waye? Akan Allah, shi zai baka wannan. Wannan yana daga cikin falalan menene? Ilimi. Allah ta'ala ke cewa wa inna ma ana qasimun wallahu yu'ti. Manzo Allah yake cewa fa shi mai rabo ne, Allah shi yake bayarwa. Walan tazalu hadhihi al-ummatu qa'imatun ala amri Allah. Wannan al'umma din ba za su gushe ba, suna al'amarin Allah, suna kan al'amarin Allah. La yadurruhum man khalafahum, ba ruwansu da wanda zai riƙa saba musu, hatta ya'ti amrullah, har al'amarin Allah sai ya zo, ma'ana shine alkiyama, suna kan abin da ke daidai. Wannan duka ilimi ne zai baka daman yin wannan. Abu na shida shine annahu tariqul janna, hanyar aljanna. Kana son aljanna? Amin, kowa zai ce na so, to ka kama neman ilimi. Amma baka son, baka da gurin da kake neman ilimin addini, baka da inda kake karatun Qur'ani, baka da kake karatun kitabut tauhid, baka da kake karatun usulus salasa, baka san ahlari ba, ba ishmawi, ba hadisi, ba arba'un hadis, kuma kana son aljanna, amin amin, kawai kana 24 hours commitment naka a kasuwa, ba gaskiya kake yi ba, ba gaskiya bane jama'a. 24 hours kana commitment naka yadda kuɗi zai shiga kawai, yadda zai shiga 5, 10, ba laifi bane nema, amma kuma ka ware na addini jama'a. Nema dole ne, amma kuma mu ware na menene? Zuwa gurin malamai mu san addini, malamai na Allah wanda za su karantar da mu hakikanin addini, ba su mana cuwa-cuwa ko damfara ba, su karantar da mu addini sun zunzurutu kawai. La nuridu minkum jaza'an wala shukura, addini kawai, an gane ko? To mu lura da wannan, mu rika zuwa neman ilimi. Kar ya zamanto a matsayinka na matashi, kayi shekara 30 baka da izu 30, kayi shekara 30 baka karanta littafi 30 ba, kayi shekara 30 baka da ayoyi 30, kayi shekara 30 hadisanka bai kai 30 ba, kaka kai asara. Ya kamata mu zamanto commitment namu kullum, kar mu gaza buɗe littafin Allah, mu je mu karanto wani abu ko mu haddace, ko mu je mu buɗe littafin ilimi mu ƙaru. Wannan shine za mu gudanar da rayuwarmu yadda Allah yake so, mahaliccinmu. Lokaci ya yi ko? Wassalamu alaikum. Sai dauri na gaba kuma.
To, jazakumullahu khaira. Malami na gaba da zai daura insha Allah ta'ala shine Malam Musa Abdullahi Musa, shi ma yana da minti 10, yanzu da minti 47 ne, zai saya da minti 57 insha Allah ta'ala. Falyatafaddal Sheikh mashkuran ma'jura.
Alhamdulillah allazi dara daura saniya. Kamar yadda malam ya ce, mai 30 ya riƙe 30, mai 40 kuma sai arba'unan Nawawi kenan. Domin shi Imamun Nawawi ma gaba ɗaya 45 ya rayu kawai iya shekarun sama. Kuma aka ce amala kathiran wajtahada kathiran fi athna'i umurihi. Shekarunsa kaɗan ya yi ishihadi da yawa na rubutu da wallafe-wallafe da rayuwar ilimi da allamarwa. Haka rayuwarsa ya ƙare gaba ɗaya. Shi yasa wani shehin malaminmu yake cewa wato ishtighalu bil fiqhi was sima'il hadith la yakhfi li salahil qalb. Yace lalle ka shagaltu da karatun fiqhu da jin hadisi baya kaiwa wajen wato lankwasa zuciyarka, illa bin nazari fi siyar salaf salih, sai ka koma ka je an karanta maka tarihin magabata na ƙwarai, to a nan zuciyarka za ta karye, ka gane cewa kai ashe akan ba daidai kake ba ma, ashe kai kana ɓata rayuwarka ne. Lalle sai an koma an ji suwaye magabata ma, ashe a nan ake samun wani romo wanda aka rasa shi. Muna bayani akan maganar Imam Shafi'i, ya ce idan ka yi tafiya za ka ci riba guda biyar. Na ɗaya shine akwai yayewan baƙin ciki, shine tafarruju hammin. Lalle baƙin ciki da ya dame ka a garinku, idan ka tafi wani gari za ka ji ya yaye. Waqtisabi ma'isha, za ka iya samun kuɗi, za ka yi sana'a. Idan ka bar ƙasa za ka iya zuwa ka yi wani sana'a, ka yi wato abin da ake kira kasuwancin shige da fice daga wani guri zuwa wani guri. Sannan akwai al'ilmu, za ka koyi ilimi. Akwai kuma adab, za ka koyi ladduba. Sannan kuma ilmun wa adabun wa suhbatu majidin, za ka yi abota da mutan ƙwarai, mutane masu matsayi. To kaga muhallu shahid shine ashe in ka zauna a gida kadai, ashe ilimi ba lalle kawai ka samu a iya garinku da gidanku da anguwanku ba. Lalle akwai buƙata ka tashi ka je makaranta. In makarantar ta kama ma a fita waje, wajen gari sai a fita. In ya kama a fita wajen ƙasa sai a tsallaka. Amma za a yi wato wasu ƙasashe a je. Domin su magabata idan karanta tarihin za ka kalli ana rubutawa wato tafiye-tafiyen malami wajen neman ilimi. A ce maka ya je Baghdad, ya je Iraq, ya je Sham, ya je Basra, ya je Masar, ya je Hijaz, duk neman karatu, ya nemi ilimi, ya samu tataccen ilimin addini. Allah ya mana muwafaka. Allah subhanahu wata'ala cikin Alƙur'ani mai girma ya yi ta bayani akan menene ilimi, kuma yaya kai da zaka rayu a matsayinka na mai addini zaka yi da ilimi. Domin ba a yadda a yi addini ba wallahi sai da ilimi. Shi sa Allah ma ya bamu wani wato hanya ta mafita mai sauƙi. Allah ya ce fas'alu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Ashe wannan ana so a gaya maka tunda laysa laka ilm, domin Allah ya ce in kuntum la ta'lamun, in dai ba ku sani ba, bi ma'ana kuna cikin rayuwa ne wanda fa idan kuka yi abin ba tare da sani ba Allah ba zai ba ku ladan ba. To labudda ashe sai an tambayi masana. Ya za a yi? Dole a yi tambaya kenan. Tambaya kuma ɗaya ne daga cikin hanyar tahammuli na ilimi. In kana neman karatu dole ka yi tambaya, wannan ɗaya ne daga ciki.
Hadithin Annabi sallallahu alaihi wasallama, babba daga cikin sahabbai shine Usman ibn Affan. Hadithi ya tabbata, hadisi ne na Imam Bukhari. Wannan hadithi yana cewa, shi Usman bin Affan yake cewa, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allamahu. Mafificin, mafi alkhairi cikin ku shine wanda ya je koyi alqur'ani, ya iya karanta alƙur'ani, ya fahimci ma'anar alƙur'ani, ya yi aiki da alƙur'ani, ya zo kuma yana koyar da alƙur'ani. To idan kana neman mafificin alkhairi cikin al'umma, nuna shi, wannan shine mafifici wanda ya fi kowa alkhairi. Wallahi ana cewa muhimmancin ilimi, muhimmancin ilimi, ba abin da ake nufi a mahangan shari'a. Abu na farko da yake zuwa shine wato ilimin shari'a na addini, ka san al-ahkam, menene hukunce hukuncen addini, su ake nufi. Daga baya ne na sana'a zai shigo bayan ka samu na addini. Wannan shine asasi na farko da ake yin ginin tubali da shi. Hadisi na gaba, Muawiya ibn Abi Sufyan ya rawaici hadisi, hadisin da malam ya karanta ɗazu, hadisin Abu Huraira ya rawaici hadisin. Hadisin yana cikin Imamul Bukhari, hadisi mai lamba 61. Imamu Muslim ya fitar da shi hadisi mai lamba 1034. Hadisin yana cewa wato duk wanda man salaka tariqan, duk wanda ya bi wani hanya, yaltamisu fihi ilman, ba komai yasa ya bi wannan hanya ba, makaranta ce, wato barin gari ne, zuwa wajen malamai ne, zuwa kaza kaza ne, amma ba abin da yake nufi da wannan sai dai duk neman ilimi. To yadda yake shan wahala a hanyar neman ilimin, sahhalallah, Allah zai sauwaƙe masa shi kuma da wannan dalilin neman sa na ilimi da ita ɗin kenan, shine biha tariqan ila aljanna, za a bashi hanyar da zai samu wani gwadabe na tafiya aljanna. Ashe ilimi dibdi yake yi maka, yana nuna maka setin ina zaka, ta wannan zaka iya samun wa aljanna. Shi yasa wato Allah Maɗaukakin sarki ya bayar da wani comparative wanda baya haɗuwa. Allah ya ce cikin Suratul Zumar, Allah ya ce, hal yastawi alladhina ya'lamuna wal ladhina la ya'lamun? Malamai suka ce wannan al-istifhamul inkari, ana yin tambaya ne amma ɗayan yana kore ɗaya, ai ba za su taɓa haɗuwa ba. Waɗanda suke sun sani da wanda ba su sani ba, ba su da ilimi, za su haɗu? Ba za su haɗu ba. Shi yasa malamai suka ce da abu biyu ɗan adam yake iya fin ɗan adam. Idan ka ɗauki jimad, hayawan, nabat da kuma al'insan, duk zaka samu akwai inda suka yi ishtiraki, domin dukansu makhluqat ne min khala'iqillah, halittu ne daga cikin halittan Allah. Dutse shi jimad ne, baya motsi, yana nan sangare a guri ɗaya, ai samamme ne, yana da wazani, yana da nauyinsa. Haka tsiro yana nan, shi ma yana da nauyinsa, yana nan samamme. Haka nabat, abun tsiro, haka abun da yake alhayawan, dabba, yanmu, yana girma, wa yataharrak, yana motsi. Amma ruziqal insanu bitafakkuri wal idrak, an yi wa ɗan adam kuma wato hankali da tunani da kuma ganewa, zai iya idrak. Shi sa malam ya ba mu ta'arifi, wato the technical definition na ilimi a Larabci, yake cewa shine wato idraku shay'in ala ma huwa alaihi, ka gane abu, ka isa ka riske shi idrakan jaziman, ka fahimci abun yadda yake haƙiƙarsa, shine ilimi. To ɗan adam yana da wannan baiwa, dabba ba ta da shi, wannan tsiro bai da shi, wannan da yake jima'a, abun da bai da motsi bai da shi. Saboda haka ba su da haɗuwa. Shi sa malamai suka ce abu biyu in ɗan adam ya fika da shi, ya fika da su, ba ka iya kamo shi kuma sai ka samu abu biyun, shine al'ilmu wat taqwa, ilimi da tsoron Allah. Allah madaukakin sarki cikin Suratul Hujurat ya ce, ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu inna akramakum indallahi atqakum. Aka ce wannan shine wazani babba daga cikin wazani. Allah ya ce, ya ku mutane, mun halicce ku, wanda Allah madaukakin sarki ya samar da ku, wanda Allah sai ya sanya ku yanki yanki, ƙasa ƙasa, ƙabila ƙabila, yare daban-daban, ga kunan, amma ba don komai ba saboda kusan juna ne. Allah ya ce amma mafifici daga cikinku shine wanda yake da tsoron Allah, wanda yake da tsoron Allah. Can kuma an ce halil ladina ya'lamuna wal ladina la ya'lamun, ba za su taba zama ɗaya ba. Saboda haka fadlul alimi alal jahil, lalle falalan mai ilimi da wanda yake jahili, la yastawi, ba za a taba kwatanta shi ba. Haka kuma falalan wanda yake yana da takawa, wanda yake muttaki ne, ba zai haɗu da wanda yake al'asi ne, ko kuma alkafir ne, ko kuma aljahil ne, ko kuma wanda yake wato ya bar hanya ta tsoron Allah ba. Saboda haka wannan ɓangare guda. Bangare na biyu shine Yaya sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam suka yi ta'amuli da ilimi a yare ko kuma a muryan Alkur'ani mai girma? Allah madaukakin sarki cikin wato ayoyi mabambanta ya nuna mana yadda ilimi ya kasance tun daga Annabi Yusuf alaihi salam. Annabi Yusuf a takeice shi ma ayoyin. Annabi Yusuf lokacin da aka sa shi a gidan yari, yana cikin gidan yari ya haɗu da wasu mutane guda biyu wanda suka zo daga ana tuhuman cewa sun yi wani aika-aika. Ɗaya daga ciki ya kuɓuta, da ya koma wajen mai gidan shi sarki yana shayarwa, sarki sai ya mafarki. Ya yi mafarki ya ga shanu mai shanaye masu jiki guda bakwai da ramammu guda bakwai. Ya kalli wato zangarniya kore, ya kalli kuma wanda take busasshiya. Wannan mafarki sai ya zo yana gaya musu, ya ce musu: ya ayyuhal mala'u, ya ku waɗannan jama'a ta alkurama was sadat, manya-manyan wato shugabanni, dakaci dakaci da arɗo arɗo da wakilai wakilai da hakimai na sarki, ku bani aftuni fi ru'yaya in kuntum li ru'ya ta'burun, ku bani wato ku fassara min mafarki na in dai har ku nan kuna iya fassara mafarki. Suka ce a wa ma nahnu bi ta'wili ru'ya aglasu ahlam. Suka ce a qalu aglasu ahlam, wannan fa yaye yayen mafarki ne, amma mu ba masu fassarar mafarki ba ne. A ƙarshe dauran ya ƙare ne, hasbi Allah wa ni'mal wakil. Ina ta gudu, saboda haka an dawo dara na gaba sai mu ɗora insha Allah. Subhanakallah insha Allah.
Wa alaikumus salam wa rahmatullah. ‘Yan uwa, tafiya ta yi tafiya, yanzu muna daura na dab da na ƙarshe insha Allah ta'ala. Gani ga insha Allah ta'ala za mu iya kara daura guda ɗaya, za mu kara daura. A wannan daura ta biyu, malamai nan guda biyu sun mana bayani dangane da abin da ya shafi a hammu a fada'il al'ilm, mafi muhimmanci daga falalar ilimi. Mana ilimi na da fawa'id, yana da fada'il da yawa, amma daga cikin mafi muhimmancin shine suka ambata mana wasu daga ciki, wasun kuwa lokaci ma ya hana su ambata mana. To daga cikin abin da ya ɗan kwankwashi zuciya na ga cewa in yi ta'aliki a kai, abu na farko, malamin farko ya ambata mana cewa ya tabbata a hadisin Muawiya radiyallahu ta'ala anhu wa anis sahaba ajma'in, da kuma wadda Imam Bukhari da Imam Muslim suka rawaito, annabi ya ce wanda Allah ya nufe shi da alkhairi sai ya fahimtar da shi addini. Kaga mafhumul mukhalafa na wannan hadisin, wanda fa kaga ma'ana wadda ba a nufe shi da alkhairi ba to sai ya jahilci addini. Haka ne jama'a? Wanda Allah ya so shi da alkhairi sai ya fahimtar da shi addini, to kuma wadda ba a so shi da alkhairi ba fa, to kaga shi kuwa ba zai fahimci addini ba. Don haka muna roƙon Allah ya fahimtar da mu addini. Ka sami kanka daga cikin waɗanda suke zuwa su ɗauki karatu, yana daga cikin abu mafi wato girma da kuma abin da ya kamata a ce an yi alfakari da shi. Yau za ka iya ganin mutum zai iya cewa na sufa yanzu shekaru na ba zai yiwu ba in je in ɗauki ilimi, amma idan aka ba shi waya ba zai ce na sufa in riki waya ba. Haka ne? Idan aka ba shi toci ba zai ce na girma ga riƙe toci ba. In aka ba shi rediyo ba zai ce na girma da rikar rediyo ba. Kuma dukkanin waɗannan ilimi suke buƙata kan a sarrafa su. Haka ne? Duk wanda zai iya danna waya ta buɗu ba zai iya ɗaga ƙofar littafi ya ga rubutu ba? Ko ba zai iya gani ba kuwa? Ai za a iya karanta mai sai wannan sai ya ɗauka ko? Saboda haka mu duba inda a ce yau kowaye daga cikinmu zai danne zuciyarsa ya yi karatu, mu ce kowane rana za ka haddace aya ɗaya ko ma za ka karanta aya ɗaya na Alkur'ani mai girma. Za ka haddace aya guda ɗaya kacal idan kai shekara kana da aya 360. Haka ne? Ina ɗaliban ilimi, za ka ga ɗalibin ilimi ne ya yi shekaru yana karatu, amma idan yau aka ba shi littafi mai mujalladi 10 za ka ga zai iya shekara 10 kuma bai sauke su ba. Suna nan akan kabod nasu yana kallon su. Da kowane rana ɗalibi zai karanta ɓangaren ilimi ya karanta shafi 15, idan ya yi wata 3 zai soke littafi mai shafi 4,200. Ina fatar mun gane. Inda kowane rana zai karanta shafi 15. Idan ya yi shekara ɗaya zai iya karanta littafi mai mujalladi 10. So amma abun ba a nan ba ne, gwajar ba da lokaci ɗin ne, mun fi zaɓar duniya akan lahirarmu. Ubangiji ta'ala ya ganar da mu, ya maida mu kan tafarki madaidaiciya. Allah tabaraka wa ta'ala ya ganar da mu daɗin ilimi, ya ba mu ikon nemansa. Za mu koma zuwa daura ta ƙarshe, wadda wannan daura ɗin insha Allahu ta'ala daura ne da za a kaleleci magana na ƙarshe insha Allahu ta'ala. Za mu dawo kan malamin farko, shine Malam Idris Sheikh. Falyatafaddal Sheikh mashkuran ma'jura. Zaka sai da minti 11.
Wannan shine mihwari na ƙarshe. Ba tare da bata lokaci ba, cikin neman ilimi akwai ababe da ya kamata ɗaliban ilimi su kula da shi. Na farko shine mala yake cewa hunaka akhta yartakibuha ba'd talabatul ilm yajibu at-tajannubu minha. Akwai wasu kurakure da ɗaliban ilimi suke yi, suke hawa kai a gurin neman ilimi, ya kamata mutane su nisance shi. Na farko shine alhasad. Baya dacewa ɗalibin ilimi zaman yana da hasada. Hasada mummunan ɗabi'a ne, bayi da kyau. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zarge shi. Hasada gaba ɗaya mummunan ɗabi'a ce, yana cinye ayyuka, kama ta'kulun narul hataba, kamar yadda wuta take cinye kirare. Manzon Allah cikin wani hadisin suke cewa la hasada illa fisnataini, rajulun atahu Allahu al-ilm, rajulun atahu Allahu mal fasallatahu ala halakati fil haqq, da sauransu. Ilimi, hasada sai dai akan abubuwa guda biyu. Mutum Allah ya bashi ilimi, yana aiki da shi, yana zartar da hukunci na gaskiya, to za ka yi sha'awan Allah ta'ala ya baka ilimi don ka yi ƙoƙari ka tsayu akan gaskiya. Ko kuma Allah ya baka dukiya, mutum yana ɗaukan nauyin marayu, to akan wannan ne ake kiransa ghibta, ba hasada ba. An gane ko? Hasada yana cinye ayyuka. Abu na biyu shine al-ifta bi ghairi ilm. Mutum ya bai fahimta ba, an gane ko? Mutum bai fahimta ba, sa'annan ya zo wato yana son ya faɗi abin da bai sani ba. Mutum ya riƙa baka da tasabbuti akan abu sai ka zo ka faɗa, baka da tasabbuti akan abu sai ka zo ka faɗa, wannan kuskure ne. Sai kana da tasabbuti akan abu. Allah ta'ala ke cewa qul ara'aytum ma anzalallahu lakum min rizq faja'altum minhu haraman wa halal qul Allahu adhina lakum am 'ala Allahi taftarun. Yace ka gaya musu ara'aytum ma anzalallahu lakum min rizq, ku duba ku gani abinda Allah ta'ala ya saukar muku na arziki, faja'altum minhu haraman wa halal, sai ku ce kaza halal ne, kaza haramun ne, kaza halal ne, ba Allah ne ya gaya. Qul Allahu azina lakum, Allah ne ya ce wannan abin haramun ne ko kai ne kace? Am ala Allah taftarun, ko kuma kuna kirkiran ƙarya ku danganta wa Allah. Allah bai yarda da wannan ba. Wa ma dhannu alladhina yaftaruna ala Allah al-kadhiba yawm al-qiyamah. Menene me kake ganin wa'anda suke kirkiran ƙarya su danganta wa Allah ran tashi alkiyama? An gane ko? At-taqawwulu ala Allah min akbaril kaba'ir, yana daga cikin manya-manyan abubuwa. Saboda haka a matsayinka na ɗalibin ilimi sai kana da tasabbuti akan abin da zaka faɗa. Abu na uku shine alkibru, girman kai yana daga cikin ababen da suke hana ɗaliban ilimi samun ilimi. Wa fassarahu an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam bi ajma'i tafsir, yake cewa alkibru batrul haqq, kin gaskiya. A ce maka kaza abin da kake aikatawa, saboda ni na da shekaru, sai Allah ya azurta yaro mai shekara 10 ko shekara 7 ya san abin da ban sani ba, sai ya zo ya ce malam malam guri kaza ɗin nan kayi kuskure ai, saboda ga hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Zan ce gaskiya, Allah maka albarka, na jinyo na dawo ina kan abin da kake kai, ba wani abu ba ne a ciki. An gane ko? Ba zan ce kai ubanka ma na girme shi ba, kuskure ne. Ko ka girmi ubansa, a nan Allah ya riga ya ɗaukaka shi. An gane ko? Ko ka fi uban shi dukiya, a nan Allah ya riga ya ɗaukaka shi. Dole ne mu ɗauki abun da muka ji da gaskiya a bakin, ko da mun girmi mutum, ko da muna adawa da mutum, ya gaya mana gaskiya mu ɗauka. An gane ko? Alkiburu, girman kai shine batrul haƙƙin gaskiya. Wannan ya gaya min gaskiya in ki ɗauka, to girman kai ne. Wa gamsun nas, ma'ana gamsun nas shine raddul haqq wa ihtiqarihim, ma'ana kamar yadda gaskiya ka ki ɗauka sannan ka rena su.
Wannan ne ni dai gaskiya ya bakin su nan ne ba ruwana, in dai bakin su nan ne ba ruwana. To wannan yana daga cikin ababen da zai hana ka samun ilimi. Ka yi specify mutane kaza, ba za ka ɗauki ilimi a gurinsu ba, ko ka rena su, ko duk abin da ya zo da gurinsu ba gaskiya ba ne. Wannan kuskure ne. Abu na huɗu shine at-ta'assub lil madahib wal ara. Mutum ya ce ni in ba mazhabin Imamu Malik ba, ba ruwana, duk za su rikitar da ni. At-ta'assub lil madahib wal ara, ko kuma in ba ra'ayin malami na wane ba, ba ruwana. Wannan zai hana ka neman ilimi, ya kai bawan Allah. In ba a masallaci kaza ba, ba ruwana. In ba a gurin mutane kaza ba, ba ruwana. In ba a gurin ƙungiya kaza ba, ba ruwana. In ba a gurin suwa ne ba, ba ruwana. Kana bawa kanka wahala ne, ya akhi. Ba ruwanka da ta'assubi, ka je ka nemi ilimi da kanka, zaka gane abin da ke daidai. Fa yajibu ala talib ilm an yatakhalla an at-ta'ifiyya. Ya kamata ɗalibin ilimi ya cire kansa daga cikin ta'ifiyya, mu yan ɓangare kaza ne, mu yan, ka cire kanka. Wal hizbiyya, mu muna mu yan hizbin, yan hizbu kaza ne, yan ka cire kanka daga wannan. Bi haisu ya'taqidu wala wal bara ala ta'ifatin muayyana, zai zamanto wala'ansa da bara'ansa akan jama'an da yake musu wala'a ne. An gane ko? Za a gaya masa daidai ma a ce masa, sai ya ce a'a, babu, wannan bai fito daga jama'an mu ba. Zai ji gaskiya ma zai ce a wannan bai fito daga jama'an mu ba, akwai jama'an mu ai, akwai mutanen mu ai. Ko gaskiya a bakin shaidan ma Abu Hurairah ɗauki gaskiya. Manzon Allah ya ce abin da ya faɗa ma gaskiya ne, amma makaryaci ne, shaidan kenan. Ya ce abin da ya gaya ma gaskiya ne, amma shi makaryaci ne. Ka gani? Kaga daga bakin shaidan an samu gaskiya, amma gaskiyan da ya faɗa din ba zai masa amfani, bai masa amfani ba. To menene kake ganin yadda ɗalibai suke yi? A ba zan je, ba ruwana da malam wane, ba ruwana da malam wane, malam wane ba ruwana da shi, wai kuma kana neman ilimi. Ya kamata mu nisanci wannan at-ta'assub. An gane ko? Ila hizbin muayyan fa huwa la shakka khilaf manhaj as-salaf. Wannan ya saba manhaji na salaf as-salih. Laysu ahzaban, su ba ɓangare ɓangare suke ba, bal hum hizbun wahid, su kawai jama'a ɗaya ne. Haisu qala haisu sammahumullah huwa sammakumul muslimin, yadda Allah ya kira su. Kai in an tambaye kai menene musulmi ne, kai menene aqida kake? Kana aqidan Ahlus sunna wal jamaa. Wani manhaji, me manhajinka? Ina manhaji na salaf, shikenan. Kai menene? Ni musulmi ne. Wace aqida kake? Ina aqidan Ahlus sunna wal jamaa. Yakfi, ya ishe ka. Ba sai ka ce ni kaza ba ne, ni kaza ba, sai ka ba wa kanka wahala ba. Wala tanaza'u wa tafshalu wa tadhhabu riyukum, ya ishe ka, ka tsaya a nan. Ko da kana da wani jama'a da kake intibai, amma ka tambaye ka kaiwa ne ga abin da kake yi, kare zamanto wala'inka da abin da kake yafi wala'inka ga musulunci. An gane ko? Kare zamanto wala'inka da biyayyanka da jama'anka yafi wala'inka da abin da Allah da manzon sa ya ce. An gane ko? Ba a son wannan. Abu na huɗu shine at-tasaddur qabla at-ta'ahul. Ma'ana mutum kai kana neman ilimi, amma sai ka kawo matsalan da yafi karfinka, min al-ijab bin nafs wa kad yu'addi ila al-halak. Sai kullum kai kana burge kanka. Ɗalibin ilimi ba abun ba kai ya kamata ya sa kullum ya zamanto kana jin shu'uru bin nafs, kullum kana jin kaifa ɗalibi ne, kana neman ina ne daidai, kullum kana neman ina ne daidai, ba wai alfahari da abin da kake ba. Kullum kana neman ina ne daidai ka riƙe, kullum bukatan ka gaji ina ne daidai, ko ina yake sai ka ji ka nema. Wannan ɗalibin ilimi kenan. Kar ka ce guri kaza an ce ka je Lamur da ka je ka nemi ilimi, ka ce ka yayi nisa, da me zan je? Amma kuma za ka iya barin ƙasa don neman kuɗi. Amma an ce ka je kasuwan Borkono ko ka je ina ne ka je ka nemi ilimi, ka ce ka yayi nisa, yaushe na je kaza? Amma za ka iya barin ƙasa ka shiga Kamaru, ka shiga Chad, Sudan, ina ina, ka je ka nemi kuɗi. To ilimi ya fi abin da kake nema a gurin Allah ta'ala. An gane ko? Ilimi ya fi dukiya da kake nema. An gane? To saboda haka ya kamata mu nema. Abu na shida shine su'uz zan. Mu riga kyautata zato wa ainihin wato ɗalibai yan uwanmu. Ana ni ne lokaci, wato lokaci na ƙarshe, wato jaula na ƙarshe, ba wani jaula ko? To akwai manzumat, wato malamai da suka ainihin wato shirya wato kasidu akan ilimi. Imam yake cewa al-ilmu yarfa baitan la imada laha wal jahlu yahdumu baital izzi wash sharafi. Ilimi da kuke gani yana daga gidan da bai da asasi ma. Wal jahlu yahdumu baital izzi wash sharafi. Jahilci kuma yana rusa gidan sarauta da gidan arziki ma. An gane ko? Mala yake cewa akan falalin ilimi, annasu min jatin li aba'in akiffa.
Mutane da kuke gani duka darajar su ɗaya ne. Abuhum Adam wal ummu Hawwa. Kowa da kake gani asalinsa Annabi Adam ne, mahaifiyarsa Hawwa ne. Nafsun ka nafsin wa arwahun mushakala, rai ne kuma duka kuna kamanni a duniyan nan. Wa a'zumun khuliqat fiha wa a'dha, an gane ko? Kasussuwa ne sai gaba gaba na mutum, shine dan adam, ba wani abu ai. Wa innama ummahatun nasu awiyatan, amma mutane masu daraja inda suka faɗaka shine mustawda'atun wal ihsanu aba, suna da abin da suke yi na daraja. Fa in lam yakul lahum min aslihim sharafun yufakhiruna bihi fatin wal ma. In ma akwai wani alfari da suke yi, da me za ka yi alfari ya kai adam? Kai ruwa ne da ƙasa da laka fa, shine asalinka gaba ɗaya, ruwa ne da laka asalinka. Mal fadlu illa li ahli ilm, kai falala fa kawai yana gurin masu ilimi ne. Innahum alal huda liman istahda adillahu, su wato kamar rijiya ne ga mai neman shari'a, zai zura gugansa ya ɗibi shari'a gurin su, li ahli ilmi kenan. Wa qimatul mar'i ma kana yuhsinuhu, darajar mutum shine abin da yake kyautatawa. Wal jahiluna li ahli ilmi ada, amma kuma wanda suka jahilci abu suna adawa da masu sani. Wa kullu mri'in min dhawi nasabin, an gane ko? Wa diddu kullu mri'in ma kana yajhaluhu, kishiyan dukkan wani abu in mutum bai sani ba zai ga yana adawa da shi, an gane ko? Wal jahiluna li ahli ilmi ada, jahilai kuma game da abin da suka ne ba suna adawa. Fakun bil ilmi wala tatlub bihi badalan, ka tashi ga neman ilimi, kar ka nemi canji akai. Fannasu mauta wa ahlul ilmi ahya, masana farayayyu ne, dukkan mutane a mace suke, an gane ko? Bari in karanta wato abiyar na Imamu Abdullahi bin Fodiyo akan ilimi, sai mu karkare anan. Lokaci ya cika ko? Okay. Imam yake cewa: wasluk tariqa ulul hidayati waqtami fursan tamurru biha minha aqilu, wazur anid dunya fa inna na'imaha adghafu ahlamin wa dhillun dha'ilu, wabghi siyadata bil ulumi famastawa. Yace ka nemi shugabanci da ilimi, bai daidaita ba fil jiddi zu ilmin wa man huwa jahilun, me neman ilimi da ƙoƙari da jahili. Sarrif baqaya al umri fi tahsiliha, sauran rayuwanka gaba ɗaya ka karar da su a neman ilimi. Fal ilmu afdalu ma hawahu al amilu, shine babban abin da mai buri yake nema a rayuwansa. Warkab jawadal jiddi fihi wastawa, ka hau ka ci gaba da ƙoƙari, an gane akai ko? Nailul mujiddi wa nailu man yatakasalu. Kai kuna neman ilimi, wannan zai kwana yana karatu, yayi kaza yayi kaza, wannan ko ba ruwan shi ko oho, ba ɗaya ba ne neman ilimi, wannan sai ya fika, an gane ko? Mai ƙoƙari da mara ƙoƙari ba ɗaya ba ne. Wa tanaha an ahli du'ati wa kullaman shagalatu an tijaratin wa majamili, ka bar dukkan wani abin da duniya ne a gabansa, ka kama hanyar ilimi. Wasab ulil azmi al hudati fa innahum lil muqtadina kawakibun la ta'falu, ka kama hanyar masu himma, masu azama, wato masu neman ilimi mai amfani, masu aiki da shi. Ka rabu da wa'anda ba ruwansu da ilimi, wanda damuwansu alfahari ne da tara ababen duniya, ba alfahari ba ne da ainihin addinin musulunci. Sai Umar yake cewa su fa mutane ne wa'anda suka zamanto ƙauyawa, ba su da ƙauyawa ne Larabawa, a cikin duwatsu suke. Menene darajar? Sai ce fa azzana Allahu bi hadha al-ilm, bi hadha ad-din. Allah ya ɗaukaka su, ya mai da su shugabannin duniya saboda ilimi. Ta hanyar ilimi suka zama shugabanni a duniya, kuma ilimi nasu ya zamanto mai albarka har ila qiyami sa'a, ana kiran sunansu, ana ambato, ana misali da su saboda adalcinsu. Sai na Umar zai fita yana yawo shi kaɗai, ba kowa, yana yawo shi kaɗai saboda ya yi gaskiya, an gane ko? Amirul mu'minin. Allah ta'ala ya taimake mu, za mu dakata ana. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam yawanci Malam Idris ya yi cuwa-cuwa cikin time ɗin nan. Allah tabaraka wa ta'ala ya samu dace. Insha Allah ta'ala, malami na ƙarshe da zai gabatar da magana na ƙarshe insha Allah ta'ala shine Malam Musa Abdullahi Musa. Muna roƙon Allah tabaraka wa ta'ala ya dafa mana.
So alhamdulillah, shi mai gidanmu ya gama komai ai. To alhamdulillah, mun karanta aya ɗazu. Dama na ce yaya halin ƙur'ani da ya magana kan ilimi da kuma yadda sahabbai suka yi itina'i da ilimi. A nan ne lokaci ya cin mana. Annabin Allah, wato Annabi Yusuf alayhi salam, lokacin da shi almalik yake gaya musu su yi mishi fatawa akan wannan wato mafarki na, suka ce qalu adghasu ahlam wa ma nahnu bi ta'wilil ahlami bi'alimin.
Suka ce dangane da tafsiri da fassarar mafarki su ba su da wannan. Wa qala alladhina ja minhum, zuwa dai da wannan shi bafade ya ji, sai ya gangara ya ce bari ya je nemo fatawa. Sai je samu Yusuf: ayyuha siddiqu aftina fi sab'i baqaratin simanin ya'kuluhunna sab'un ijafun wa sab'u sumbulatin khudrin wa ukhra yabisatin la'alli arji'u ila an-nasi la'allahum ya'lamun. Mahallu shahid. Lalle ashe fatawa ba a yin ta a ko ina sai a gurin malamai. Lalle ba za ka je ka nemi a yi maka ginin addini a wurin wanda yake aljahili ba ne. Lalle dole fatawa, domin shi abun da ya ce aftuni fi ru'yaya, ku bani fatawa, ku bani ilimi, ku gaya min amsan tambayan da zan muku. Suka ce a ba mu da wannan ilimi. Shi wannan ba fada sai ya garkare ya tafi ina? Ya tafi headquarter, ya je wajen Annabi Yusuf alayhi salam. Annabi Yusuf sai ya bayar da amsa cikakkiyar bayani, ya yi bayani fari da za a samu da riban da za a samu shekarun bakwan farko da kuma wannan shada'idul sana da za su zo na tsanani. Saboda haka ya ba da ilimi cikakke. Sai mu koma kan sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama, tunda wannan kira su wato sahibai Yusuf, wayannan abokan zaman Annabi Yusuf a gidan yari ne. To ina kuma abokan tafiya, almajiran Annabi sallallahu alaihi wasallama, masoyanmu wanda mu muke son su, sune sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama. Idan ka tafi can wajen ƙarshe ƙarshen Suratul Tauba, wato Suratul Bara'a, Allah madaukakin sarki sai yake bayani dangane da fita yaƙi akan lamarin mu'mini. Allah ya ce: wa ma kana almu'minuna liyanfiru kaffa falawla nafara min kulli firqatin minhum ta'ifatun liyatafaqahu fi ad-dini wa liyunziru qaumahum idha raja'u ilaihim la'allahum yahzarun. Allah ya ce bai dace ga mu'minai su fita yaƙi gaba ɗayansu ba, a'a, kowane ɓangare, kowane section, kowane ƙauye su kawo wasu jama'a, kowane unguwa su kawo, sai a haɗa team a tura sariya, sai a tura team, a samu wani tactical na cikin, wato a yi commanding wasu su fita su je su yi yaƙi, amma wasu jama'an kuma a basu tare da manzon Allah, liyatafaqahu, domin su koyi ma anzalallahu ala rasulihi, abinda Allah zai saukar wa manzon Allah, shine addinin musulunci. Shi yasa wannan Abul Abbas Ibn Taymiyyah Al-Harrani Ad-Damashqi yake cewa akan hadithin nan, wato man yuridillahu bihi khairan yufaqihuhu fid dini, sai yayi wani ta'awilin hadithin, ya bada wani fassara, yake cewa ashe alkhairi shine Allah ya sanar da kai addini. Duk wanda kaga Allah bai sanar da shi addini ba, Allah bai nufe shi da alkhairi ba. Kai da kaga kana son addini, kana ta mumarasa, ya za ka koyi wani ilimi ko ka ji wani karatu ko ka gane wani abu na addini, lalle ashe Allah ya zaɓe ka, ya soka da alkhairi. Saboda haka liyatafaqahu fi dini, domin su sahabbai su koyi addini a wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, saboda su gargaɗi mutanen su idan sun dawo, a gaya musu awamirullah, umarni umarni da Allah ya yi, wa nawahihi, da kuma abun da Allah ya ce kar a yi. Saboda haka wannan ajiya Allah ya yi. A gurguje nake so in yi magana kala uku a cikin wannan lokaci. Na ɗaya ya ƙare. Na biyu shine wato ɗalibin ilimi yana buƙatan wasu abubuwa don dole sai ya same su, wanda Imamu Shafi'i yake cewa: akhi, ya kai ɗan uwa mai girma, sa'umbika, zan baka labari. La'a ba a zo ba tukunna. Yace la tanalul birra illa bi sittatin. Wannan gaban baitin, farkon baitin nake magana. Yace ya kai ɗan uwa, zan zayyano maka wasu al'amura da za su zo nan wanda ba a samun ilimi sai da su, wasu abubuwa guda shida. Lan tanalul ilma illa bi sittatin, har sai an samu wasu abubuwa guda uku, guda shida. Akwai zaka'un, dole a samu zaka. Zaka shine malamai suka ce mutum mai ɗauka, in an gaya mishi ya riƙe, in an gaya ma ka gane, in an faɗa ka gane, ka riƙe, ka fahimci abin da aka faɗa, kar a ce la ka ce da. Saboda haka ka gane, ka yi ƙoƙari ka zama zaki. In an faɗi kalima ka riƙe yadda aka gaya maka, shine ka yi wato amana na naƙali. Amana naƙali shine idan an gaya ma ga yadda abu yake, in ka je bayarwa ka bayar yadda aka gaya maka, kar ka rage, kar ka ƙara. Sannan a samu hirsun, mutum ya zamo yana da kwaɗayi, yana da moral na son karatu, yana da affection na son karatu, muradi ne nashi, yana son karatu. Sannan a samu wa bulghatun, a samu wato guziri, ba zai yi a yi karatu babu. Shi sa Imamu Malik ibn Anas ya ce inda kana son ilimi original ɗin nan, Lalle sai ka rasa wani a danginka ya mutu baka je jana'izansa ba. Ka yi nisa, ka bar ƙasa, kana can bodan RC, an ce wani ya rasu, dan uwanka ya rasu a Mubi, ya za ka zo? Ba za ka samu jana'izarsa ba kam. Dole sai wani ya mutu baka je jana'iza ba. Yace idan kana da shago, shagonka kuma sai ya ɓaci, ya zama ba kaya ba komai sai katako. Saboda haka dole shagonka zai ƙare. Haka kuma gonanka ma ciyawa zai kashe shi. In dai kana neman ilimi original, dole sai waɗannan abu sun faru da kai, bi ma'ana za ka ɗanɗana talauci. To wa bulga, ana son wato bulga, a samu abun da ake kiransa guziri, sannan a samu irshadu ustazin ko muallimi, a samu wato malami. Kar ya zamo kai direct reference ɗinka kuma direct teach yourself kake yi. A ilimin addini babu teach yourself. Wancan a ɓangaren luga ne, basic luga ne, shi ma ana maganan wasu abu da zaka sani ne. Amma ilimi ya zurfi, ban taba ganin ilimi mai zurfi an ce teach yourself ba, har abokan ma dole sai gaji an koya maka, don akwai practical. Practical kuma baka isa kai kai kaɗai ba, sai malami ya nuna ma yanda ake yi. Saboda haka babu teach yourself, dole ka je irshadu muallimi ko irshadu ustazin. Dole malami ya nuna maka, ya gyara ma, an ka faɗa ba daidai bai gyara ma, musamman karatun Alƙur'ani mai girma. Don akwai yadda ake zungura baki, in kai kai kaɗai zaka faɗa ba za ka zungura ba. Ya za a yi wani sauti ya fito? Ya za a yi ka lankwasa wani kalma ya fito daidai? Shi yasa duk wanda kaga yana karanta Ƙur'ani ba daidai ba, to bai je ne an koya masa ba. Ko harshenka a mokaɗe yake, to dole akwai da za a daidaita maka har sai ya zo musta wanda za a ce yanzu kan ka iso. Saboda haka ɓangaren nan kenan. Na ƙarshe shine wa tsulu zamanin, a samu lokaci. Ba kawai yau kawai a cikin wata 2 ina son haddace Minhajul Muslim da Arba'un Nawawi da kaza da kaza, ba zai yiwu ba. Dole sai an samu tsawon lokaci ana yi, akwai wato gogayya a harkan ilimi. Shi yasa mun kalli wayannan malamai za ku ga suna ta mana karatun babu abun nan, sun daɗe suna yi ne. Mu kuma da muke mubtadi'un muna bin bayan su insha Allah ta'ala. To abu na ƙarshe shine muhimmancin ilimi. Ilimi yana da muhimmanci. Aka ce da ka rasa ilimi da ka rasa wani ɓangaren jiki, gwara ka rasa wani ɓangaren jikinka da ka rasa ilimi. Misali a ce da ka rasa ilimi gwara ka rasa idanu. Domin an samu mufti lalam, wato mai fatawa na duk duniya, shugaban malamai, majalisar malamai na Saudiya, baya kallo, Ibnu Baz, makaho, amma shi yake jagora. In ka kira Ibnu Kasir sai ya ce ma buɗe shafi kaza da kaza, sai maka imla'i. In ka ce Sahihul Bukhari, ya ce wani hadisi kake nufi, na 2251 ko na 3800 da nawa, wanne kake magana? Hadisin ya zo mu'allaq, ya zo kuma bi isnadihi, wanne kake magana kai? Haka suke da ilimi. In an zo ana magana Majmu'ul Fatawa, kar ka kalli yawan mujallal ɗin, sai ce ma a mujalladi na kaza in ka duba akwai kaza. Ilimi ne ake da shi, an rasa idanu amma akwai abun yana nan. Saboda haka ashe da ka rasa wani ɓangare, da ka rasa ilimi ka zama jahili, gwara ka rasa wani ɓangare na jikinka, ya zamo kana da miskinantaka na zahiri amma baka da miskinantaka na alakanka da ilimi. Ilimi ya wuce abun da ake magana. Wani mawaƙin Hausa ya ce can hakika ba da tangarɗa ba, na lura mai ilimi shi ke morewa, sai ya hau ƙololuwan daraja can ya zauna ɗaram, shi ko jahili bai ko hangowa. Saboda haka ashe ilimi ɗin nan muhimmancinsa ya kai inda ya kai. Muna roƙo Allah ya samu mu fara babbaku da farfaru da kore kore har Allah ya samu mu zama muna da ilimi ɗin nan. Anan za mu tsaya mu ce subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Ko flashin kake min ne? To masha Allah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barkatuhu. Jama'a, ko tantama babu mun sha karatu. Ko tantama babu mun sha karatu. Kuma wai abin da ya fi burgewa, dukkan muhadarori da muke yi a Mubi South, yau ne fa farkon muhadara a Mubi North, haka ne? Kuma sai muka fara da abin da ya fi komai tsada, shine magana akan ilimi. Jama'a, ga tambaya mai sauƙi. Idan mutum zai yi noma, daga an haiho shi kawai sai wuce gona? Sai ya samu malamin da ya koya masa noma, ida babansa ko makwabcin baban nashi. Idan mutum zai koyi telanci, sai yana da oga da ya koya masa wannan aikin tela ɗin, haka ne? Akwai teloli a cikin mu nan? So idan mutum zai yi ɗinki, ba wai haka kawai zai zo ya samu riga ya ɓarke yadi kawai ya fara ɗinkawa ba. To inda ya ɗinko ta kuwa, wallahi sai an yi sai ta zama abin kallo. Idan mutum zai fara kasuwa, wadda fa kasawa ne kawai zai yi, ya sayar, a saye daga gare shi, ya sayo ya sayar, amma sai ya samu mai gida da ya koyi wannan a gwajen shi, wani shekara 5, wani shekara 10, wani sama da haka ko kasa da haka. Idan mutum zai tafi Ya je ya koyi aikin kamfani sai yana da shugaba. In malami ne a ce sai ya je NCE ya yi shekara 2, ko kuma ma ya yi da remedial shekara 3. Idan koma ba haka ba ne, a ce sai yana da grade 2 ko grade 3. Ina fatar haka ne. Idan mutum zai yi lecturing sai an samu certificate da aka bashi. In zai yi aikin likitanci a ce sai yana da license, an tabbatar ya je ya koyi a gaban kwararru kafin nar a bashi izini. To me yasa addini muke yi mu ba mu koye shi ba? Me yasa muke yin addini ba tare da mun koya ba? Jama'a, anya mun yi wa addini adalci? Da addini da ayyukar da muka sa a gaba na sana'o'i, wanne ya fi faɗi ne? Addini. So don haka lallai ne mu koyi addini. Allah ta'ala ya sa mu dace. Daga cikin abin da malaman nan suka faɗa, akwai abu mai muhimmanci da malaman nan suka ambata kusan dukkaninsu. Ilimi, karɓar ilimi a bakin yaro, wadda wani zai ce na sufa ba zan iya zuwa karatu ba, kamar yadda na faɗa ɗazu, na sufa ba zan iya karɓan karatu ba. To Abu Kuhafa, baban Abubakar radiyallahu ta'ala anhu, ya musulunta yana da shekara 63. Ina ganin masu 63 kaɗan ne, sai dai in na juyo ta gefen haguna. Haka ne? Amma nan kan gaba nan ban tunani akwai mai 50 ma. To 63 ya musulunta, amma bai mutu ya bar duniya ba sai da ya hardace Alkur'ani mai girma. Kenar idan ka ce zan yi, za ka yi, amma in ka ce ba zan yi ba, to ba za ka yi ba ne. Ina fatar mun gane. In dai mai shekara 63 ya haddace Ƙur'ani, ina mai shekara 10, ina mai shekara 30 ko shekara 40? Kaga min babil aula mu haddace wannan. Ina fatar mun gane. Sanar kuma na biyu, wani za ka samu yaro ya yi ilimi na addini, ya zo yana tunanin akwai wajibi da yake kansa, ya sa littafin Ahadari a masallaci bayan asuba ko magariba, zai bayas da abin da Allah ya bashi. To a wannan lokacin sai a ce, waye wannan muke gani, me za ka yi? Ce karatu zan yi baba. Ce waye za ka karantar? Ba ni son rashin kunya, baban ma yaushe aka haife shi? A kar mu yi haka iyayenmu. Ku dubi abun da muka mun yadda da duniya, amma ba mu yadda da na lahira ba. Idan yau misali aka ɗauki sarauta aka ba wa yaro ko jikan tattaɓa kunnuwar da ahaha naka, ina ga ƙarshen dangantaka ko a ce jika ko a ce ɗa, ɗan shi kuwa a ce jika, ɗan jikar kuwa a ce tattaɓa kunnuwa, ɗan tattaɓa kunnuwar kuma a ce ahaha, ɗan ahaha ɗin a ce ohoho. To ina ji dangantaka ya kare ne, watakila shi yasa bayi da suna. To saboda haka ko da tattaɓa kunnuwar naka ya samu sarauta, sai ka ji Allah kara ma lafiya, kana sun koya mai. Idan kuwa yaro ya yi kuɗi, nan ma za ka ga ana jinjina masa, ai wannan ɗanmu ne, jikarmu ne. Amma in yaro ya yi ilimi na addini, sai ka ga ba ma mutunta shi, wadda shi ne ya kamata a ce mun mutunta, mun jawo shi kusa, saboda alaka zai haɗa tsakaninmu da mahaliccinmu Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah ta'ala ya samu dace. Na ƙarshe, har yanzu iyayenmu an manta, ana ganin kamar kawai muhadaran nan an yi ne domin maza kawai. A har iyayenmu mata, karatun ɗiya mace yana da muhimmanci sosai. Don haka baba idan baban ne, yaya idan yayan ne, baffa idan baffan ne, ko kuwa shugaba idan shugaban da aka ɗaura masa ɗawainiyar al'umma, to ya tabbatar da lalle waɗanda suke karkashinsa sun yi karatu. Namiji ne, mace ce, babba ne, yaro ne, ya tabbatar da cewa sun yi karatu, saboda karatun ɗiya mace yana da muhimmanci sosai. Ka duba mamar Imamu Shafi'i da malam ya bamu labarin ta ɗazu, malama ce, malama ce. Maman sahabbai da yawa za ku samu malamai ne. Ga Nana Aisha radiyallahu ta'ala anha, har ana ce Aisha mu'allimatu rijal, littafi ne sukutum da guda aka rubuta mai wannan suna.
Aisha wato malamar maza, wadda malamai tabi'ai da suka yi karatu a gabanta sun fi tabi'ai mutum 35. Daga ciki akwai Ibnu Abi Mulaika, wadda kana jin sunan shi a cikin littattafai. Saboda haka yana da kyau a ce mun muhimtar da wato ilimi sosai. Ba Darul Hadis ba ne wannan. Ina fatar mun gane. A musa iyayenmu su yi karatu. Kuma ku dubi yanzu za mu ga a asibitoci iyaye mata babu likitoci mata sai waɗanda ba mu ba. Kuma za ka kai matanka, limami zai kai matarsa da sauransu, kuma sai ka samu wadda ba musulmi ba ya je ya jagwalgwala maka mace. Wannan yana da muhimmanci mu mai da hankali karatun mata, addini su iya, su san kuma ilimi na wato likitanci. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya samu dace. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya yi mana albarka a wannan zama tamu. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya rufa mana asiri duniya da lahira, ya sanya wannan abin da muka karanta ya zame hujja a gare mu ba hujja a kayan mu ba. Ban sani ba ko daga kwamitin masallaci akwai mai magana? Babu? To, muna roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sanya albarka a cikin wannan karatu namu. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya cire shi daga duniyar ji zuwa duniyar aiki da shi. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya dafa mana. Wa sallallahu wa sallama wa baraka wa zid wa tahannan wa an'im ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka, walhamdulillahi rabbil alamin.